Ga wasan nan ba. To. Kaga Alaska, wancan Alaska, Alaska, wancan su kashe fitila, fitila. Yau su kashe fitilun can. Irin na ranar nan. Waziri, masu fitilan nan su karkashe idanuwa.
La haula. Shagon Shatima, Shagon Shatima, ka daura hannunka. Aljanin Shaddadu, ka daura hannunka. Ta Shagon Musa, ta Shagon Musa, shagon garkuwar Bagon Musa.
Ina ma za a yi mana damban
La haula wala quwwata illa billah. Ga damban nan. Shagon garkuwar Bagon Musa, Shagon Musa, Shagon Musa.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo har ila yau dai muna filin ɗaurin aure na wato 'ya'yan Bashir Ɗanliti, ciyaman sarki a masu harkar dambe. Kuma yanzu ga wato Alƙanin Bello, kamar yadda kuke kallo, shi ma ya zo ya ziyarci wannan ɗaurin aure na 'ya'yan Bashir Ɗanliti. Alƙanin Bello, me zaka ce da jama'a a wannan lokaci?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai muna wa Allah godiya da Allah kawo mu wannan rana, babban rana. Ba abin da za mu yi ba mu wa Allah godiya da Allah ya haɗa mu, kuma ya haɗa al'umma, ya haɗa duniya, don ba mutane ba cewa ba gari ba, duniya kowa ya zo. Kuma muna kowa fata alkhairi yadda kowa ya zo gida lafiya, ya bar gida lafiya, Allah ya sa koma gidansa lafiya. Sannan wannan wurin da ka gani me yi na haza awa, saboda yana yi dole a yi mai.
Yawwa, dole ne a yi mai, ko ba gaskiya ba? Ba abin za mu cewa ba mu ce Allah sanya albarka.
Gaskiya ne. To Alƙanin Bello, akwai abokanan ku yan damba da yawa, mun gan su ma sun halarci gurin wannan ɗaurin aure da yawa da sauransu, kuma kai ma ga kaman ga ka fito fili, me zaka ce wa yan damba?
Ai Dole kowa ya zo, dole kowa ya zo. Dan Liti ya zama baban kowa. Kowa ya zo. Duk wannan nan da kaga ya sa shadda kware, sai sanadiyar Dan Liti zai sa shadda. In ka sa rigar kware, dole ka sa saboda darajar Dan Liti. To don haka in baka zo ba, to inda dan halak kake, kai ka cika dan halak, ka haihu ga uwayenka, dole ka zo kai ma kai mai kara, ko ba kai komai ka zo a ganka. Ba komai na ba, wata na sai labari. Ni dole yanzu ya zo gida na ɗaya, ya zo gida na biyu. Ni ba ni tsakanin da shi ta ce mu zama yan uwa da ai ba magana banga. Ya san uwata, ya san ubana, na san kowa na shi, na san komai na shi. To kaga wasa dole abin da za a yi, inda aka ce maka abu na gida ne na da dole yanzu.
To Allah, a ƙarshe me zaka ce wa al'umma masoyanka?
To ina kowa masoya na nan da na ko ina da na duniya gaba ɗaya, ina kowa ba ta alkhairi, kuma ina kowa Allah sanya alheri, ko ba gaskiya ba?
To Ali, mun gode, Allah saka da alkhairi. Masu kallon mu, alhamdulillahi, kamar yadda muka zo dai ga ma a wannan guri, mun zo wato ɗaurin auren yar gidan Bashir Ɗanliti Ciyaman. Ga Sarki Usaini, shi ma Allah ya kashi gurin wannan ɗaurin aure. Sarki, me zaka ce a gurin wannan ɗaurin aure?
Assalamu alaikum. Ya abin da zan waɗi, matuƙar farin ciki ne, ban san yadda zan kwatanta farin ciki na ba da Allah ya bani ikon zuwa wannan ɗaurin aure na gidan ɗan Liti na jikokina, domin jikokina ne aka ɗaura aure. Domin ɗan Liti ɗana ne, ɗana ne na sosai, na gaskiya, ba ko na gangan ba. Saboda haka na fi kowa farin ciki da Allah ya bani iko na zo. Ni ina da wata tafiya ma na rushe ta, na nema alhurma a wancan haka ya fi mun domin in zo wani ɗaurin aure a gani.
To sarki.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi.
To sarki, mun gode, Allah saka da alkhairi. Ga ku ne dai mace wanda kuka tara wannan taro a wannan guri kuma kuka gayyaci jama'a. Ku ne dai wanda kuka tara taro a wannan guri kuma kuka gayyaci jama'a a wannan guri, me zaka ce wa al'umma?
Gaskiya ina farin ciki da wannan rana da Allah ya nuna mana ta daurin auren yar gidan mai gidanmu, Ciyaman Dan Liti. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya. Wannan rana ce da ba za mu manta da ita ba, rana ce mai tarihi. Tun da yau ce ita ce ta farko da ciyaman ya aurar da 'ya'ya guda biyu nashi. Wannan abu ne ba za mu manta da shi ba, muna matuƙar alfahari da wannan rana. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Alhamdulillah, mun gode mala wala, Allah saka da alkhairi. Barkatu masu kallon mu, alhamdulillah, mutane da yawa sun halarci wannan ɗaurin aure kamar yadda kuke kallo, kuma gani ga wato Masta Inusa Dan Cana ya shi ma ko dai abu nasu ne maganin a kwabe su, dama su abu gida ne. Masta, me zaka ce da al'umma wanda suka halarci wannan?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina munna, ina farin ciki sosai. Bayan haka kuma ina gaida mutane wanda suka zo. Ubangiji Allah mai da su gida lafiya, domin a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutane sun zo da yawa, ga su nan, ga su nan, ga su nan da yawa. Muka dama mun baki ma ga su nan sun zo. Muna godiya, godiya, godiya cikin kwantina.
Masta Inusa Dan Cana kenan. Masta, mun gode, Allah saka da alkhairi a wannan guri, godiya muke Masta Inusa Dan Cana, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo a wannan ɗaurin aure na wato Bashir Ɗanliti, kamar yadda kuke kallo baki daban-daban sun zo. Ga Bashir Fiyalo shi ma ya ƙara so wannan ɗaurin aure. Fiyalo, ga ka zo ɗaurin auren yar gidan Bashir Ɗanliti har garin Kano daga garin Kaduna, me zaka ce wa al'umma wannan?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kakka ce na zo ɗaurin auren ɗan gidan Bashar Ɗan Liti, ka ce na zo ɗaurin auren 'yanmu. Ai ƴan Ɗan Liti 'yanmu ce, haka 'ya'yanmu 'ya'yan Ɗan Liti ne. Wannan biki ya kamata in zo. Ko da ina wani gari ne kuma ko me nake yi. Ya zama dole, ya zama wajibi in bar shi in zo. Saboda tunda Allah ya ba Ɗan Liti aure, ya yi aure, Allah ya cika mai burin shi, to bai da wani buri da yake so ya gani illa a ce kuma Allah ya bashi, kuma shi ma zai bayar. To kaga wannan babban abin farin ciki ne. Ya kamata duk wani masoyin shi na nesa da na kusa, har wanda ma yake in bai ƙaunar shi, ya zo ya taya shi murna, dan shi ma mai yi ne, dan halas ake yi ma halacci. To saboda haka duk wanda kaji ya ce ma ɗan Liti ba ɗa ba ne, to gaskiya shine ba ɗa ba. To yana da kyau a zo.
To Bashir Fiyalo, mun gode, Allah saka da alkhairi.
To a huta lafiya.